ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta ƙara tabbata zuwa ga Allah madaukakin sarki, wanda yake da cikakken mulki, wanda yake da cikakken iko, wanda ya sake haɗa huskokinmu a wannan majalisi, a wannan masallaci mai albarka da ke wannan anguwa ta Cité Député San Meter, a wannan birni na Yamai, a wannan majalisi da muka yi masu na masjidu na karatu Riyadu Salihin. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, abin da za mu karanta Allah shi amfane mu da shi, da iko da aiki da abin da muka karanta da abin da muka faɗa na sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan yammaci wanda yake yammaci ne na Litinin, dare na Talata, wanda ya dace 15 ga watan Rajab, hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina 1444, wanda yake yau 6 ga wata na biyu 2023. A wannan majalisi namu, a wannan zama namu na 64 daga cikin jeren giyar karatun da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Idan yan uwa ba su manta ba, muna karatu ne a cikin babin da ke magana akan yawaitar ayyukan alkhairi da ya kamata musulmi ya ribace su, musulmi ya ba da himma, daga cikin ayyukan da za su kai mutum gidan aljanna, daga cikin ayyukan da za su sa mutum ya dace da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Babi ne da ke kwadaitar da mu yawaitar ayyukan alkhairi. In an rasa ka can, a same ka nan. In ka gaza can, nan ka ɗoka. Shi yasa manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malam Imamu Nawawi ya jeronto muna ayyuka daban-daban daban-daban waɗanda suke sila, waɗanda suke na sababi, waɗanda su ne sanadi na shigar gidan mutum aljanna, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta jeranto muna bayan Allah da waɗanda suke sahabbansa da kuma waɗanda suke magabata da aka yi a baya, yadda suka dace da wasu rahamomin Allah madaukakin sarki har Allah madaukakin sarki ya gafarta musu ta sanadiyar ayyukan da suke yi. A cikin hadisan da muke karatu, muna karatu ne a cikin hadisi na athalisu ashara, wanda mun tara tambayoyi masu yawa. Akwai tambayoyi sama da guda shida ina ji. Wancan sati ba mu ba da amsa tambayoyi ba, wannan satin ma saboda muna so mu kammala wannan littafi, mu kammala wannan babi, kenan za mu ware sati mai zuwa insha Allah za mu tara waɗannan tambayoyi da aka jibgo muna. Na san za su ci muna lokaci mai yawa. Kenan masu tambayoyi da wancan sati waɗanda suka ba da da waɗanda suka kawo tambayoyinsu yau, sai su yi muna uzuri. Insha Allah za mu zo da tambayoyi da waɗanda ma za su kawo tambayoyin nasu. Kenan insha Allah za mu ware rana guda sati mai zuwa, insha Allah za mu zo da dukkanin tambayoyin da aka kawo domin gushewar da ƙurewar lokaci. Za mu tashi hadisi a salisu ashara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الثالث عشر: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كان بطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء.
فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. رواه مسلم.
الثالث عشر anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, malam yake cewa anhu, har yanzu daga babban sahabin nan wanda shine mafifici limami wajen rawaitar hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abu Huraira. Malam yake cewa anhu, har yanzu wannan hadisi ya zo daga Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Abu Huraira yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lalle manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza tawadda al-abdul muslimu, yayin da bawa musulmi yayi arwalla, awil mu'minu, ko bawa mai imani. Kenan wannan ya game guda biyu. Shine malamai suke cewa shin marwaci hadisin Abu Huraira yana shakka ne Annabi ya ce bawa mai imani ko bawa musulmi? Kenan magana ce wadda take dunkulalla. Annabi yake cewa idan bawa musulmi, awil mu'minu, ko bawa wanda yake mai imani, malamai suke cewa abin da yake tabbatacce shine iza tawadda al abdul muslimu, idan bawa musulmi yayi arwalla, faghsala wajhahu, ya wanke fuskarsa, Annabi yake cewa kharaja min wajhihi kullu khati'atin nazara ilaiha bi ainihi ma'al ma. Yayin da bawa musulmi yayi arwalla, kharaja min wajhihi, yayin da yake wanke fuskarsa zai fitar da kullu khati'atin nazara ilaiha, dukkanin laifufuka waɗanda yayi duba bi ainihi ko bi ainihi, da idanuwansa, ma'alma, tare da waɗannan ruwan da yake wanke fuskarsa, aw ma'a akhir qatril ma, ko tare da ɗigo na ƙarshe na yayin da yake wanke fuskarsa. Wai wannan dan a nuna ma falala ta arwalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana duk lokacin da musulmi yake arwalla, yayin da yake wanke fuskarsa, waɗannan ruwan da yake sawa yana wanke fuskarsa yana tafiyar da dukkanin zunuban da idanuwansa suka yi duba a kansu. Shi yasa ya zo da cewa kullu khati'atin, dukkanin zunubai, nazara ilaiha bi ainihi, waɗanda idanuwansa suka jayo, laifin da idanuwansa suka yi na dibe-diben abin da yake haramun ne, to yayin da yake arwalla zai tahiyar da dukkanin waɗannan kurakuran da ya aikata na zunubansa, ma'alma, tare da waɗannan ruwan da yake arwalla da su, aw ma'a akhir qatril ma, koko tare da ɗigo na ƙarshe, ɗigo na ƙarshe na ruwan da yake arwalla da su na wanke fuskarsa. Annabi sai ci gaba da cewa fa idza ghasala yadayhi, idan ya wanke hannayensa, kharaja min yadayhi kullu khati'atin, zai fitar da dukkanin laifufuka waɗanda hannayensa suka aikata, kana batashatha, laifufukan da hannayensa suka kama, laifukan da hannayensa suka aikata, shine yadahu ma'alma, hannayensa guda biyu. To Allah zai tafiyar da dukkanin laifufuka ta sanadiyar laifin hannu. Allah zai tafiyar da waɗannan laifufuka tare da waɗannan ruwan da yake wankewa na hannayensa. Aw ma'a akhir qatril ma, ko ɗigo na ƙarshe, wanki na ƙarshe, ɗigo na ƙarshe da yake wankewa na ruwa za su tafiyar da laifufukan da hannayensa suka jayo. Annabi ce fa'iza ga salar rijlaihi, idan ya wanke kafafuwansa, kharajat kullu khati'atin, zai fitar da dukkanin laifufukan mashatha rijlahu, laifufukan da kafafuwansa suka jayo aka aikata. Zai fitar da dukkanin laifufukan da ya yi tafiya kafafuwansa sun ka tattaka aka aikata wannan laifin, ma'alma, tare da waɗannan ruwan da yake wankewa yayin arwallah, aw ma'a akhir qatril ma, ko ɗigo na ƙarshe na wanki na arwalla da yake yi na wajen kafafuwa za su tai da waɗannan laifukan da kafafuwan suka jayo. Annabi ke cewa hatta ya khuruja naqiyan min az-zunub, har sai ya hita yana tsabtatacce, yana wankakke daga zanubansa, sai ya zamanto duk an wanke shi ta zunuban da ya gabatar, zunuban da idanuwa suka jayo, Da zunuban da hannuwa suka kama, da kuma zunuban da kafafuwansa suka aikata, sai ya zamanto cewa hatta ya kharuja naqiyan min az-zunub, har sai ya zamanto tsabtatacce, wankakke daga zunubansa. Wannan dan ya nuna mami falalar yin arwalla. A wannan hadisi ne malumai suke cewa to ko da kana da arwalla, kana iya sake kai tajdidinta, ka sabunta ta, yayin da ba wajibi ba ne ba, mustahabbi ne. Za ka ƙara samun lada domin ƙara neman lada wurin Allah Maɗaukakin sarki. Yayin da kana da arwalla aka yi kiran sallah, in ka so za ka iya tabbatar da arwallarka, ka ƙara jaddada ta, ka ƙara yin wata sabuwa. Saboda me? Don ka dace da waɗannan falala, da wannan rahama, da wannan kakkaɓe zunubai da arwalla take sanadiyar kasancewar haka. Ka diba falala da kima da daraja da take cikin arwalla. Amma kamar yadda muka yi bayani satin da ya gabata, za ka iska fa galibi ba kowa ba ne ba zai iya yi ma arwalla kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Satin da ya gabata mun yi bayani irin wannan. In ka samu mutum 10, ka zaunar da su, ka ce wane ko ku jama'a, shin kuna yin arwalla? Wani littafi kun ka je gaban malam ya koya muku yadda ake arwalla? Kowa ya tambayi kansa. Kai yanzu kana arwalla, musulmi ne, ka zo masallaci ka yi sallah, shin wa ya koya ma arwalla? Sai ka tambayi kanka, ka ba kanka amsa can kai dai. Ba mamaki na ga babana shi na yi ne na iya. Ba mamaki na san da an wanke kaza, an wanke kaza, an wanke kaza, ta wannan hanyar ce na iya. Galibinmu za ka iske, kamar da ni magana satin da ya gabata, galibinmu za ka iske duk addinin da muke yi, duk ibadar da muke yi, galibi kashi 60 cikin 100 ko 70 cikin 100 na al'ummar musulmai an koye shi ne ta hanyar ji ko ta hanyar gani. Galibi an koye shi ne ta hanyar ji ko ta hanyar gani. Na ji ana yi, daga nan na iya, ko na ga ana yi, ta wannan hanya na iya. Galibi al'ummar musulmai haka muke. Yau ba za ka samu matashi ba da yake niyyar yin aure, matashi da zai yi aure ya zo gaban malam ya ce yana so a karantar da shi menene aure cikin addinin musulunci, menene aure, a karantar da shi ladubba na aure, a karantar da shi haƙoƙin iyalansa, haƙoƙin wannan amaryar da zai yi. Me kake dai buƙata? Ka samu gidan zama. Me kake buƙata? Ka samu kwababban da zaka kai a ɗaura ma aure. Shikenan ka ƙare. Da wahala ka samu ɗalibi koko daga cikin wanda zai aure ya ce ma yana so a sa mishi littafi wata 2 ko wata 3 kafin aurensa, wata 1, wata 2 kafin ya yi aure, kafin a kawo masa amarya, ya je ya koyi cewa yaya ake aure, menene aure a addinance, farilla ne ko sunna ne, kuma menene haƙoƙin wannan matar da zan aura. Ibada ce fa, yadda kaga sallah ibada ce, haka menene aure ibada ce, ibada ne. Yadda kaga azumi ibada ne, haka aure menene ibada ne. To galibin mu ba mu haka, galibin mu ba mu haka. Da wahala ka samu abinda dai ake buƙata a kai ma mata, ka san hanyoyin da dai ake bi a sadu da wannan mace, shikenan. Ka san dai ana ba da abinci. To fa ibada ce, haƙƙi ne, ibada ce duk abin da ka yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hatta luqma, loma guda da zaka kawo wa matarka, hatta murmushi da zaka yi ma matarka, matarka ta ci abinci ta yi nama, matarka ta ci abinci, duk abin da ta yi cikin gidanka sai Allah madaukakin sarki ya baka lada ta. Saboda ni? Saboda ibada ce. To kuma abin an ga ce ibada ce, dole akwai ibtila'i cikinta, akwai jarabawa. To shi yasa sai ka iske daga cikin matasanmu mutum ya yi aure kwana 2, kwana 3, sati guda, wata guda, wata 3, cikin an jima a yi shekara guda, in ka bincike auren nan sai ka iske babu shi. Saboda ni shi ya dama ya ɗauka yin aure jin daɗi ne 100%, ya ɗauka jin daɗi ne. Sai an yi zaman An haɗe ana tare kin an fara kawo kaza, kawo kaza, an fara zuwa likita, an fara kawo kuɗin kari, an fara babu kawo kuɗin haya, ga wuta facture an yi. To daga nan sai ka iska kuma al'amari ya fara birkicewa, saboda shi jin daɗi ne ya ɗauka 100% bai ɗauke shi cewa ibada ba ce ba. Kamar yadda ka ga sallah, lokacin da za ka yi ta akwai lokacin sanyi, akwai lokacin da kana gaji, akwai lokacin da baka son ka yi ta, amma saboda ibada ce Allah ya sanya ta wajibi, dole ka rarrafa ka taso, ko kana so ko baka so, ka yi haƙuri ka zo ka yi sallan nan, saboda ni ibada ce. To haka shi ma auren. To nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu irin wannan falala da kakaɗewar zunubai da arwalla take yi, Annabi na nuna mana cewa mutumin da ya koyi arwalla daga bakin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ya karantar da su, su kuma suka karantar da tabi'ai, su kuma suka rubuta ga yadda Annabi yake yi, wanda ya koyi arwalla gaban malami, hujja kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta sanadiyar arwalla, yayin da ka wanke fuskarka, duk zunuban da idanuwanka suka jayo wajen wankewa, zaka kakkaɓe idanun zunuban da idanuwanka suka jayo. Haka wajen wanke hannaye, duk zaka kakkaɓe zunuban da hannayenka suka damƙo suka kamo wajen yin arwallan nan. Shi yasa Annabi ya ce hatta kafafuwa in ka wanke su wajen arwalla, zaka kakkaɓe duk irin zunuban da kafafuwanka suka taka suka je aka aikata. Sai Annabi yake cewa hatta ya khruja naqiyan min zunub, sai ka waye gari wankakke kubutacce da dukkanin zunubanka. Karamin aiki da ni da babban lada. Sai ka waye gari baka da komi, baka da zunubi ko guda. Shi yasa za mu gani ga ini akwai ayyukan da ke kankare ma mutum zunubansa. Mutum ya yi ini ya waye gari ko ya yi yammaci bai da zunubi ko guda tare da shi, in dai ba haƙƙin al'umma ba ne ba, in dai ba mi ba, in dai ba haƙƙin al'umma ba ne ba. Amma ka san da cewa hannunka abin da ya sato na jama'a, hannunka ya kai ma wani duka, ya kai ma wani kulli, hannunka ya ciro wani abu na haƙƙin al'umma, to wannan ko arwalla kai ko so ɗari kai, Allah ba zai gafarta wannan laifi ba. Irin waɗannan bayanai da Ubangiji yake yi, ko irin waɗannan bayanai da Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake yi, yana nuna mana haƙƙoƙin da suka rataye tsakaninka da Ubangijinka, haƙƙoƙin da suka rataye tsakaninka da mahaliccinka. Allah ya hana a taɓa wani abu, ka damƙo wani abu da hannunka. Allah ya hana a kalli wani abu, kallo na zahiri ko kallo ko ta wace irin hanya ce, sai ka kallo shi. Allah ya hana a tai wajen wani wuri inda haramun ne, sai ka tai kaiyo. To irin waɗannan laifuffuka su ne Allah yake yafewa yayin da mutum yake arwallah. Amma kakka ɗauka, kakka sato kuɗin wani, ka tsame ma wani kuɗi ka ce ai arwallah za ka yi, a'a, wannan har abada Allah ba zai yafe ma wannan ba, face sai haƙƙi ne na wannan mutumin, sai ka nemi shi gafara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yayi arwalla yana wanke fuskarsa, yana fitar da zunuban da fuskarsa idanuwansa suka jayo tare da waɗannan ruwa da yake wankewa. Haka wanda ya wanke hannayensa yana fitar da dukkanin zunuban da hannayensa suka jayo aka aikata. Haka yayin da yake wanke kafafuwa, to yana fitar da dukkanin zunuban da kafafuwansa suka taka aka ce aka aikata. Annabi yake cewa tare da ƙarshe na ruwa, ɗigo na ƙarshe na ruwa, har sai mutumin ya waye gari bai da zunubi ko guda, Allah ya wanke shi gaba ɗayansa. Wannan hadisi hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, hadisin Abu Huraira. الرابع عشر.
الرابع عشر عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. رواه مسلم.
نعم. الرابع عشر عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. حلو دقى أبو هريرة يدر الله تقار تبتا غريسا. أبو هريرة يا kwashe hadisai masu yawa a wannan wuri. Za ku ga anhu anhu ɗaya ake ta bayyanawa. Hadisan Abu Huraira suna da yawa, suna da mi, suna da yawa. Kuma bai jima da musulunta ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake tambayarsa ɗai ɗai ku daga cikin sahabbai suke cewa: ya Abu Huraira, ya kai Abu Huraira, menene yasa, wani dalili ne kai da baka jima da musulunta ba? Duka dududu shekarar Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a wuce shekara 3 ba da musuluntarsa da zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai aka samu ya su Umar. Kadiba Abubakar yana ɗaya daga cikin na farko waɗanda suka musulunta, amma in ka ƙirga hadisansa kalilan ne. Kadiba irin su Umar, Kariba irin su Ali, su da 'yan manzamcin nema gidan nasu annabin ya hito, amma za ka ga hadisansu kaɗan ne. Amma Abu Huraira shi ya tattare gaba ɗai. Aka ce, ya Abu Huraira, menene ya sa wannan dalili? Yake cewa dalilai guda biyu ne. Dalili na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, Allah ya sanya masa ilimi mai amfani cikin rayuwarsa, Allah ya buɗe kwakwalwarsa. Na biyu yake cewa shi ya kasance baya kasuwanci, bai sai bai saidawa. Yana daga cikin ashabu suffa, waɗanda suke ba su da sana'a yi, shi kawai zama tare da annabi ne yake. Ina annabi yake, yana tare da shi. In ka ga Abu Huraira bai tare da annabi, annabi na gida ne. To shi ne dalilin da yasa shi bai saye bai sayarwa, bai saye bai sayarwa, kuma bai yi aure ba har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Abu Huraira bai da mata saboda shagaltuwa da neman ilimi tare da annabi. Sauran sahabbai ko 'yan kasuwa ne, sai su tai wajen sha'anin su, wasu su tai kasuwa, dole a faɗi wata magana, annabi shi aikata wani abu wanda su bassa nan. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa Abu Huraira ya kowanne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam rawaito hadisai. To shi yasa malai yake cewa anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Huraira yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al jumu'ati wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'iru. Hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar, hadisi na 2333. Abu Huraira yake cewa annabi ya ce as-salawatul khams, lalle salloli guda biyar, wal jumu'atu ila al jumu'ati, da juma'a zuwa wata juma'a, wa ramadanu ila Ramadan, da kuma azumin Ramadan zuwa wani azumin Ramadan. Annabi ya ce mukaffiratun lima bainahunna, suna kankare abin da yake tsakanin su, idza jtunibatil kaba'iru, idan kuka nisanci alkaba'ir. Abinda hadisin ke karantar da mu, sallah biyar da muke gani tsakanin sallah azhar da la'asar, sallah azhar kahin ayi la'asar, duk laifuffukan da ka gabatar tsakanin azhar zuwa la'asar Allah zai kankare ma. Tsakanin la'asar zuwa magariba, laifuffukan da ka gabatar tsakanin wannan rarar lokacin Allah zai gafarta masu. Magariba zuwa isha'i, laifuffukan da ka yi Allah zai gafarta ma tsakanin waɗannan sallolin guda biyar tsakankanin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa suna kafarta, suna yafe zunuban da ke tsakanin su. Shine ma'anar as-salawatul khamsu, salloli guda biyar. In kana salloli guda biyar, in ka yi azhar kahin ka yi la'asar, wannan rara laifufukan da zaka gabatarwa tsakanin waɗannan lokuta, sallar azhar tana yayi laifufukan da ke tsakanin azhar zuwa la'asar. Haka sallar la'asar zuwa magariba, wannan sallar la'asar tana kankare laifufukan da ke tsakanin la'asar zuwa magariba. Sai annabi ce wal jumu'atu ila al jumu'ati, haka sallar juma'a zuwa wata juma'a, su ma suna yafe laifufukan da ke tsakanin su. In kai juma'a kahin wata juma'a ta zo, to Allah zai yafe ma waɗannan laifuffukan na kai tsakanin satin nan guda, tsakanin juma'a da kai zuwa wata juma'a. Haka ramadanu ila Ramadan, haka azumin Ramadan zuwa watan Ramadan na bana da kai kahin na baɗi hizo, to waɗannan laifuffukan da kake gabatarwa Allah na gafarta masu. Allah ce mukaffiratun, shine waɗannan ababe guda biyar da annabi ya zana, as-salawatul khams wal jumu'atu ila al jumu'a wa ramadanu ila Ramadan. Annabi ce guda uku ne, salloli biyar da juma'a zuwa juma'a da azumi zuwa azumi, suna kankare duk zunuban da mutum ya aikata tsakankaninsu. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza wani sharaɗi, aka aza wani sharaɗi mai wahalar cikawa. Annabi ce idajtunibatil kaba'iru, da sharaɗin kun nisanci manyan zunubai. Ai muka duba cikin Alkur'ani ma, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sha bayyana muna wannan maganar, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu. Allah yake cewa in kun ka nisanci, in kun ka nisanci, in tajtanibu kaba'ira, in kun ka nisanci manya manyan zunubai, ma tunhauna anhu, wanda mun ka hana ku ku aikata, Allah ce nukaffira ankum sayyi'atikum, sai mu yayi muku ƙananan zunubai, mu kankare muku ƙananan zunubai. Allah ce wa nudkhilakum mudkhalan karima, kuma sai mu shigar da ku mashiga wadda take mai karamci, ita ce aljanna. To in mutum ya nisanci manya manyan zunubai, to duka laifukansa Allah sai shi gafarta masa su. Shi yasa zaka iske mai imani fa zai zamanto bai da laifi ko da yaushe. Ka diba irin wannan falala da ake karantawa.
Ai salloli guda biyar ma da mutum ke yi, ni manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ƙarƙashin hadisin Abu Huraira, annabi yake cewa: "Ku bani labari ya ku sahabbaina, da a ce ɗayan ku yana da wata ƙorama, yana da wata piscine, yana da wani ƙaton famfo da yake wanka ciki ne, yayi wanka da rana, ana jimawa rana na yin sanyi ya sake yayi wanka, ana jimawa ya sake yayi wanka, an jima zuwa magariba ya sake yayi wanka da dare, haka da asuba ya tashi zabga wanka. Annabi ce: "Ku bani labari, shin ana samun wani zunubi, wata dauda tare da shi?" Mutumin da yake wanka so biyar ga ini, duk ini sai ya wanka so biyar, ana samun dauda tare da shi? Sahabbai suka ce a'a. Sai annabi ke cewa: "To haka salloli guda biyar da mutum ke yi suke kakkaɓe zunubansa." To abubuwan ga guda huɗu in muka lisa hawa su za su sa sai ka iske bawa bai da zunubi. Na farko kun ga wannan garaɓasa ta salloli guda biyar. Na biyu ga wannan garaɓasa ta arwalla, mutumin da yake arwalla. Arwalla, wagga arwalla da kuke gani, Allah maɗaukakin sarki ya sanya mata kima da daraja fa. Shi yasa kai ƙoƙari ka koyi yadda ake arwalla. Hadisai sun kai guda 10. Sun kai guda nawa? Sun kai guda 10 waɗanda annabi ya bayyana falalar arwalla. Sun kai guda 10. Mun karanta guda daga ciki. Akwai wani hadisi ma wanda annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma hadisin Abu Huraira ne, annabi yake cewa duk wanda ya yi arwalla kamar yadda na yi, kamar yadda na yi, annabi ya yi arwalla, mutumin da ya yi arwalla da kyawu ya yi ta, daga ƙarshe bayan ya ƙara arwallarsa sai yake cewa: "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni min at-tawwabina wa ja'alni min al-mutatahhirin." Annabi ce duk wanda yayi arwalla da kyawu kuma ya faɗi waɗannan addu'o'in, ya faɗi waɗannan lafazzai, annabi yake cewa Allah zai gankare masa zanubansa gaba ɗaya ko da sun kai yawan teku. Arwalla kadai da wannan lafazi. To amma za ka iske ba za mu iya yi ba, ko sai mu kago bid'a. Kun ga akwai inda ake cewa waj'alni min ibadika salihin nan ko Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, sai aka samu waɗanda suka ƙara waj'alni min ibadika salihin. Kaga wannan lafazi da an ka ƙara bai da asali, ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi ba. To arwalla kankanta tana da kima, tana da daraja, tana sanadiyar kai mutum gidan aljanna. Me annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Bilal wata rana? Annabi yake tambayar Bilal, yake cewa: "Ya Bilal, mi kake aikatawa? Mi kake yi? Wace irin nau'in ibada kake yi da na je gidan aljanna sai nake jin tafiyar takalman ka tare da ni, har kana ƙoƙarin wuce ni?" Ka ji maganar fa. Me kake aikatawa nake jin kukan takon takalman ka a gidan aljanna? Abu Bilal yana rayi, annabi ya bashi labari, an shaida mishi da me cewa shi dan aljanna ne. Wannan wata bishara ce boyayya. Har annabi ya karantar da shi, ya nuna masa cewa shi dan aljanna ne, kuma ga wani irin daraja da wata kima da ya samu, har yana so ya wuce aljanna, har yana so ya wuce annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan lafuzza da wani bi annabawa ke yi ko da annabi yake yi, ƙara nuna girman aiki ne. Ba a cewa a gidan aljanna akwai wani wanda zai wuce annabi kima cikin gidan aljanna. Ai akwai wannan hadisi da annabi ke cewa mutane guda biyu da suka yi soyayya, almutahabbani fillahi, mutane biyu da suka so junansu dan Allah, babu abin da ya hada su, addini ya hada su, dan Allah sun kai soyayya. Annabi yake cewa ranar tashin kiyama Allah zai ba su wani kambu na zinariya, Allah zai musu wani ado, adon da sai annabawa sun yi gurin ina ma su ma sun samu wannan adon. To irin waɗannan magunguna da annabi ke yi don shi nuna ma girman wannan aiki da darajar da ke gare sa, dan ka himmatu. Mai abu mai Bilal yake cewa, sai yake cewa: "Ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ni ban san ni da wani aiki wanda nake zato, nake tunanin shi zai kai ni wannan matsayi ba." Yake cewa illa ba na zama ban da arwallah. Ku ji lafazin, bai zama bai da arwallah. Kuma sannan yayin da duk yayi arwallah sai ya zo ya raka a guda biyu. Yake cewa ina sa ran da cewa wannan aikin da nake shine zai samu mini wannan matsayi. Kaga menene nan? Akwai daraja arwallah. To shi yasa zaka ganin ayyuka da yawa annabi na ta ba da labari, shi ce wanda ya kaza Bai da kaza, zunuban shi duk sai an kakaɓe. Yanzu ka diba sallah, mun ga cewa salloli guda biyar suna kankare zunubai. Mun ga cewa arwalla tana kankare zunubai gaba ɗayansu. Mun ga cewa arwalla tana kankare zunubai da zama cikin masallaci. To in kan lura, tunda an ce sallah azhar zuwa la'asar duk zunuban da kai Allah zai gafarta ma. Haka magariba zuwa isha'i duk zunuban da kai Allah zai gafarta ma ta sanadiyar waɗannan ayyuka. Sannan ga arwalla ita da kai so biyar kuma ga wuni, za ta yi sanadiyar kakkaɓe wa zunubanka gaba ɗaya. Kenan mahallu shahidi, za a samu musulmi ko mumuni bai da zunubi ko guda, waɗanda suke tsakaninsa da Ubangiji mahaliccinsa. To amma a nan wuri sai annabi yake cewa da sharaɗi cewa idajtunibatil kaba'iru, idan kun ka bar manyan zunubai, idan kun ka nisanci alkaba'ir. To menene alkaba'ir? Menene manya manyan zunubai? Abinda ake nuhi wal kaba'iru dhunub, su manya manyan zunubai su ne kullu dhanbin rattaba alaihi shari'u uqubatan khassa, duk zunubin da shari'a ko alkur'ani ko manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya keɓance shi da wata azaba, wata uquba, to ana kiran shi kaba'ir. Duk zunubin da Allah zai cewa ka shiga boni ko ka halaka ko za ka shiga wuri kaza, ana kiran shi ne kaba'ir. Kullu zambin, na biyu, duk zunubin da annabi ya ce ya tsine ma wanda ya yi shi, duk wanda ya aikata kaza Allah ya tsine mai albarka, wannan ana kiran shi ne kaba'ir. Duk zunubin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma mai aikata shi, kamar misali menene? Kamar misali annabi ya ce duk wanda ya aikata kaza to tsinuwa ta tabbata ta Allah madaukakin sarki gare shi, ana kiran shi kaba'ir. Kullu shay'in fihi haddun fi duniya, duk aikin da mutum zai aikatawa a ce akwai haddi cikin duniya, za a yi mai haddi ta sanadiyar yin wannan abu, ana kiran shi kaba'ir. Ai ma haddi kamar mi? Kamar zina. Kaga zina kaba'ira ce, ana mutum haddi a nan duniya. Haddi in kayi kana da aure a kashe ka, a shehe ka. In baka da aure, matashi ne kai, ai ma bulala 100. Ai ma bulala nawa? Bulala 100. Haka Allah madaukakin sarki ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ha Allah ya tsananta ya ce wala ta'khuzuhum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kar ku je tausan su wajen bulale su, kashe mararece ma yayin da kake bulale shi yake kuka. A'a, Allah ce in dai kai mai imani ne kaka ji tausan shi ko kaka ji tausanta. To kaga ana haddi, kamar misali barawo wanda ya sata, kaga akwai haddi. Kamar misali shan giya, kaga akwai haddi. To kaga waɗannan dukkan su ana kiran su mi? Kaba'ir. Aw wa'idun fil akhirah, ko a ce an yi ma mutum alƙawali na azaba. Alwa'id shine alƙawali na azaba. Allah ya ce duk wanda ya aikata kaza yana haɗuwa da nau'i irin kaza na azaba, ana kiran shi ma wannan lahi kaba'ira. Kamar mai kan riba, kamar cin riba, kamar cin riba. Kaga Allah ya alƙawali da mutumin da ya ci riba da cewa Allah ya mishi alƙawali da shiga cikin wuta. Har Allah ya ce duk wanda yake maciyin riba ne to ya tabbatar da cewa Allah na mishi shela da cewa shi dar moda mara da Ubangiji za su yi yaki tare da shi. Fa'azanu bi harbi min Allah. Allah ya musu shela da cewa za su yi yaƙi da Ubangiji. To shi ma wannan kaba'ira ne. Aw fihi nafyul iman, nafyul iman, ko a ce an kore mutum imani, wanda ya aikata kaza bai da imani, bai da imani. To shi ma waɗannan abubuwa ne da ake kiransu kaba'ir dhunub, suna shiga cikin manya-manyan zunubai. Aw fihi bara'atun min, ko Allah ya ce ya barranta, ko annabi ya ce duk wanda ya aikata kaza na barranta da shi, shi ma menene? Kaba'ira. Kama algushi da annabi yake cewa man gashana falaysa minna, wanda ya algushu, wanda ya algushu. Menene algushu? Menene algushu? Abinda ake ce ma algushu shine ka ɓoye wani aibin abu. Misali, kana sai da doya ko dankali misali, sai ka kawo ƙasan sai ka sa wasu 'yan masu hudanni masu cin tsutsa, saman sai ka aza masu kyawu. Wannan menene? Algushu ne. Za ka sai da portable, ɗaukar zahi ta kai, tana da wata matsala dai, yanzu sai ka tai mata wata kwaskwarima ta kwana 2, kayi menene? Kayi algushu. Za ka sai da mota, mota kana da matsala, sai ka tai ka ɓoye wannan matsala ga mutumin da zai sayi.
Mu kiyaye, in dai ka faɗa ma mutumin ba a ce mishi algushu, in dai mutumin ya sani. Amma ka ɓoye wannan abun, an gane ko? Ka ɓoye wannan aibin, ka lulluɓe shi. Ko za ka sai da moto, dama da ka sai moto da ledodi ne ka sai sabo, sai ka sa 'yan ledodin nashi duk ka babbanye su, ka maida su cikin ɗaki kan laɓe. Yanzu sai da yayi wata 2, wata 3, shekara guda kana hawan shi, sai ka ga za ka sake shi. Yau sai ka tai a mai wanka mai kyawu, a shafa mai abin nan, a shafa mai mai, sai ka ɗauko ledodin nan da ka ɓoye yanzu duk sai ka maida sauransu, sai ka zo ka kai shi kasuwa. Ana tambaya sabo ne, ka ce sabo ne, ko kuka ce bai wahala ba, bon occasion ne. To kaga wannan menene? Algushu ne. Ko dai yana da wani aibi ko wani, duk dai ɓoye aibi ko menene baka bayyana ma wanda zai saye ba, to ana kiran shi algushu. To kuma zaka iske yanzu cikin al'umma ita ce ta yi yawa, ko ƙauye ko birni. Wai yanzu hatta dabbobi wa mutum zai sai da dabba kasuwa ƙauye, sai ka iske an zo an bata wani abu ta sha, ta yi kumburi, ciki ya cika, da a ce don nama ne, ita kuma wani abu ne an ka haɗa mata, ta sha ciki ya kumbura, da a ce babba ce. To kaga wannan duka yana cikin algushu. To shi malahin da za a cewa an yi bara'a, annabi ya ce man gashana, duk wanda ya algushu ba ni ba shi. To kaga wannan ana sanya shi cikin mi? Cikin kaba'ir zunub da wani kwatankwacin haka. To waɗannan laifuffuka in mutum ya nisance su, ƙananan laifuka, sai Allah shi ya hima mutum su. Shine Allah yake cewa in tajtanibu kaba'iral ithmi, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilakum mudkhalan karima. Duk lokacin da kuka nisanci mayyan mayyan zunubai irin waɗanga, to ƙananan baku da labari ma sai Allah shi ya muku. Irin arwalla, baka da labari, duk zunubai baka ma ce Allah shi gafarta ma ba, sai Allah shi gafarta ma. To waɗannan abubuwa da ake zanawa su ne ke kankara waɗannan laifuffuka da mutum ke aikatawa in dai kuka nisanci manya-manya: zina, shan giya, sata, waɗannan abin nan, giba da kuma waɗannan algushu. To duka Allah sai ya ma waɗancan ƙanana ƙananan da ka aikata. Duk da ma akwai malaman da ke ganin cewa zunubi babu ƙarami babu babba, amma abin da yake shine rajih, akwai ƙaramin zunubi, akwai babba. Akwai zunubin da an kai tsinuwa, akwai zunubin da an kai alƙawalin azaba, akwai zunubin da ma Allah madaukin sarki ya ce ya hidda imani ko ya hidda musulunci gaban mutum ta aikata shi. To kaga ba zai zamanto da wani laifi ba da zakai wanda bai kai bai taka kara ya karya ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu sani salloli guda biyar da juma'a zuwa wata juma'a da Ramadan, azumin Ramadan zuwa wani Ramadan, yana kafarta laifuffukan da suke tsakankaninsu in dai kuka nisanci mayyan zunubai. Alhamis ashar.
الخامس عشر، عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط. رواه مسلم.
Alhamis ashar, hadisi na 15, anhu qala, har yanzu daga Abu Huraira yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira amincin Allah shi ƙara tabbata a gare shi yana cewa: ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya? Shin ya ku sahabbaina, ba zan nuna muku ba abin da yake kankare, abin da yake shahe zunubai? Ba zan nuna muku ba ma yamhu Allahu bihi al-khataya, abin da ke tafiyar da laifuffuka, abin da ke tahe shi shahe laifukan da mutum ya aikata? Bancin haka, wa yarfa'u bihi darajat, kuma ya daga darajar mutum gaban Allah, darajar shi ta ƙara ɗaukaka. Ai ba za ka ce ba gwab. Sahabbai suka ce: qalu bala ya Rasulullah. Abinda suke nema ne aka tambaye su: shin ba zan nuna muku ba abin da zai daga darajar kurin Allah? Ba zan nuna muku ba abin da zai shafe laifuffukan da kuke aikatawa? Nan take suka ce: bala ya Rasulullah, lalle tabbat ya Rasulullah, ka ba mu labarin menene, ba mu labari. Eh, qala, annabi yake cewa: isbaghul wudu, cika arwallah.
Cika arwalla, kyautatar da arwalla alal makarihi, lokacin da arwalla take da ƙi, lokacin da ake ƙin yinta, lokacin da take wahala. Almakrah kenan, jam'i ne na almakrah, makarih, lokacin da take da wahalar yi. Mu ce wani lokaci kenan? Kamar misali lokacin sanyi, lokacin sanyi wata guda da ya wuce baya, musamman da asuba, za ka iske wasu har tambaya suke yi, shin za su iya yin taimama? Ana cikin sanyi, ba a so a taɓa ruwa. To za ka iske ko mutum na taɓa ruwan, za ka iske ɗan shashahawa ne ake yi, da wahala ka iske mutum ya lema ruwa ga jikin shi kamar yadda ya kamata. To sai annabi ya zo da wasu sharuɗa guda biyu, yake cewa isbaghul wudu, cika arwalla, ka yi ta daidai, wurin da ake wankewa so uku ka wanke so uku, inda ake yi so guda ka yi so guda, ka cikar da arwallaka alal makarihi, lokacin da take wahala, lokacin da ba a so a yi ta. Annabi sai yake cewa wa kathratul khuta ila al masajid, da yawan tako, yawan taki zuwa masallaci, yawaita tako. Ina za ka masallaci, mutum ya yawaita takowa zuwa masallaci. Annabi yake cewa wantizaru salati ba'da salah, da jiran sallah bayan sallah. Shine wantizaru sala ba'da salah, jiran sallah bayan sallah. Annabi yake cewa fa zalikumur ribat, wannan ai shine dako, shine dako. Ar-ribat bi ma'ana dako, abin da galibi wannan lafazin ana amfanin shi ne da bi ma'ana al-murabitun. Abinda ake cewa al-murabitun, kamar a ce mutane da aka tura yaƙi ko waɗanda aka tura su jira wani abu, mutanen da a ce an tura sozawa wurin yaƙi, to wannan dakon da suke yi na waɗannan abokan adawa, to su ake kira almurabitun, masu dakon wani abu. Ko a tura ka ka amso wani abu, sai a ce ka jira, sai ka tsaya wannan wuri kana dakon wannan. To shi annabi ke cewa wannan shine arribat, wannan shine dako, mutum ya dakaci ayyukan alkhairi. Abinda hadisin ke nuna muna, annabi na nuna mana cewa da ga ayyuka waɗanda suke yaye zunubai su kakkaɓe su gaba ɗaya, sannan kuma su ƙara ɗaga darajar mutum a wurin Allah. Sai annabi yake cewa kyautata arwalla, cika arwalla a lokacin da arwallan nan take da wahala, lokacin da take da wahala. Sai annabi yake cewa wa kasratul khuta ila al masajid, da yawan tako, mutum ya taka ya taho masallaci, ka tattaka, yawan tako, kana yawan takowa zuwa masallaci, shi ma wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba da ke kakkaɓe mutum zunubansa. Za mu ganin hadisai gaba wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk takon da mutum yayi zai zo masallaci, yana ɗaga kafarsa Allah na ɗaga darajarsa, yana aza wata Allah na kankare masa zunubansa. Takon da mutum yake yi, kaga alkhairi ne. Za mu gani gaba ma akwai ɗaya daga cikin sahabbai, ina ji akwai shi cikin wannan, ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya umarci ya soda ya sai da gidansa, yana da nisa zuwa masallaci, amma sai ke buƙatar ya sai da gidansa don shi samu gida ya zo kusan masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ka bar gidanka inda yake, saboda duk takon da ka yi da kafa ka zo masallaci, kana takawa Allah na daga darajarka, kana aza kafa Allah na kankare ma zunubanka. Kaga ko alkhairi ne, shi yayi sama da mutunan da ya tako bisa moto ko shigo mota ya zo masallaci. Shi yasa malamai suke cewa wanda ya hayo moto ya zo masallaci bai da wannan lada, wannan garabasa ta taki, tunda annabi amfani yayi da tako, kuma zamanin annabi akwai doki, akwai samfarin moto, akwai samfarin mota, su ne dawaki da jakkai. Kaga annabi bai ayyana ba, annabi bai ce har wanda ya zo bisa jaki ba ko bisa doki. Kaga wanda ya tako da kafafuwansa ya zo cikin masallaci yana da wata daraja sama da wanda ya hayo moto ya zo masallaci ko shigo mota. To shine annabi yake cewa wa kathratul khuta, da yawaita taki, yawan tako ilal masajid zuwa masallaci. Annabi yake cewa wantizaru salati ba'da salah, da jiran sallah zuwa wata sallah. Malumai suka yi maganganu guda biyu a wannan wuri. Wantizaru salah, jiran sallah, suke cewa ya zo ya yi sallah cikin masallaci kuma sai ya zamna a nan masallaci yana jiran wata sallah ta zo don ya sallace ta. An fahimta? Maganganu guda biyu malamai suka yi kan wannan maganar. Wantizaru sala, ai yayi sallah cikin masallaci, amma sai ya zamna a cikin masallacin nan yana zikiri, Yana ambaton Allah, babu abin da ya tsayar da shi. A'a, ba wani ba ne sun kai alkawali ya rasa wurin zama sai ce bari in zo masallaci in zamna dan in jira shi. A'a, abin da ya zaunar da shi cikin masallaci menene? Sallah aka yi magariba, sai ya zamna yana jiran isha'i. An yi azahar, sai ya zamna cikin masallaci, ba abin da yake illa sallar la'asar ta zo don ya sallace ta cikin jami'i. Magana ta farko da malamai suka yi kenan. Na biyu sun ka ce a'a, abin da ake nufi shine wantizaru salati ba'da sala, shi ma shina ɗaukar ya hita daga masallaci bayan an ƙara sallah, amma da ya hita yanzu ba abin da yake jira cikin kwakwalwarsa, ba abin da yake so illa shi ji an yi kiran sallah na wata sallah shi ta ko zo masallaci. Shine al-intizar, yana jiran sallah. An ƙara azhar, da ya hita kawai gurin shi ke yi la'asar ta zo hito masallaci. Kuma an yi magariba, ya hita daga masallaci, kuma yana nan yana jiran sallar, bi ma'ana magariba ta zo don hito ya sallace ta. To sai malamai suke ce wannan abun duka ya shahi guda biyun, ya shahi wanda ya ƙara sallah ya zauna cikin masallaci yana ambaton Allah yana jiran wata sallah ta zo, haka ya shahi wanda ya hita daga masallaci amma zuciyarsa tana na masallaci. Ai shi yasa daga cikin hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi, Annabi ya zana mana mutum bakwai, yake cewa Allah zai sanya musu una ranar tashin kiyama, yawma la dhilla illa dhillu, ranar da babu wata una sai ita. Annabi ce Allah zai ba su una, Allah zai musu una. Daga cikin waɗannan guda bakwai mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa rajulun, akwai mutunan da mutum ne wanda shi zuciyarsa kawai ya rata yadda ita zuwa masallaci ne kawai, ina yake jiran shi ke yi lokacin sallah shi. Wanda akwai bayan Allah waɗanda Allah ya ma wannan falala. Wani da kaga ya wuce sai ka ce wani masallaci ne zashi, saboda an san aiki ne ne. Da ya wuce sai ka ce wani masallaci ya yi, saboda ƙoƙarinsa ya rata da zuciyarsa zuwa ga masallaci. To kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shi yasa Annabi yake cewa to wannan ranar tashin kiyama Allah zai musu una, ranar da babu wata una. Ko in ka ga mutum cikin una, to ɗaya daga cikin bakwai kin gane da Annabi ya zana. Duk wanda ka gani cikin una ranar tashin kiyama, to ya siffantu da siffofi guda bakwai da Annabi ya zana, ko ɗaya daga cikinsu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa daga cikin ayyukan da ke kakkaɓe zunubai, su gafarta zunuban mutum, su daga darajar wurin mutum wurin Allah, shine intizaru salati ba'da salah, jiran sallah zuwa wata sallah, jiran sallah zuwa wata sallah. Ka ƙara sallah ka zamna masallaci. Ai ga hadisi na biyu wanda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin da ya zamna cikin masallaci yana zikiri yana ambaton Allah subhanahu wataala, Allah madaukakin sarki zai turo mala'iku suna nan suna neman masa gafara, suna nan suna masa addu'a, suna nan suna cewa Allah gafarta masa, Allah kai mishi rahama. Kuma za a yi ta bashi lada kamar ya tashi yana tsaye yana cikin sallah ne, ko da zaune yake. Ya ku yan uwa, waɗannan duka bayanan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana a cikin waɗannan hadisai duka wai suna tattaro mana ayyukan alkhairi ne da ya kamata musulmi shi kokowa, musulmi shi tashi shi zage damtse domin gabatar da waɗannan ayyukan alkhairi. Su ne fa ake ta zana mana kaza da kaza da kaza da kaza, in mutum ya ga gafara, ga kaza, ga kaza, ga ni'ima kaza da mutum zai samu. Kuma ayyuka ne waɗanda ga sunan fa sai sauƙi, sai sauƙi, babu wani wanda zai iya hana ma. Kuma ba sai kana da kuɗi ba, ba sai kana da kuɗi ba, baka da kodala sisi kaya takowa ka to masallaci. Bal ma wani ma rashin kuɗin ne zai sa ya zo masallacin, tunda wani Allah ya ba su dukiya yana shi sai wanda Allah ya yi, sai mi sai wanda Allah madaukakin sarki ya yi. Ba mamaki daga cikin masu littattafan nan da waɗanda suke zamne a ce wani na da miluka a jira da baka ganin shi cikin majalisin nan ya zo ya zamna. Wani rashin Allah ya gafarta muna. Saboda kuɗi suna da halaka, haɗari ne mai girma. Shi yasa ko da yaushe muke ta cewa duk wanda ka gani yana da dukiya yana taimaka ma addinin Allah, duk wanda ka gani yana da dukiya yana son addini, kana ganin shi cikin sallah, kana ganin shi cikin ayyukan alkhairi, yana ɗauko dukiyarsa ya taimaka ma addini, to ku yi masa addu'a, ku yi masa addu'a Allah shi gafarta masa kuma Allah ya sanya alkhairi cikin rayuwarsa. Ba kowa ba ne Allah ke ma gamdakatar da wannan. Sai Allah shi baka kuɗi Sai shi jaye ma son addini, sai shi jaye ma taimaka ma addini, sai shi jaye ma son addini ma karan kansa, kuma addini sai shi ma waya saboda sharrin da ke cikinsu. To kuma in Allah ya barka talaka, sai ka kayi son addini saboda talaucin nan da Allah ya ma. Kayi tashi da kai ta roƙon Allah, an yi ganin ka masallaci sahun gaba. Ladanni da wahala ka iska ladani hamshakin mai kuɗi, saboda bai da lokacin zawa shi kiran sallah. Sallan ma sai an ci sa'a, in ba hankali ba sai wasu rakawoyi sun kubce mai ƙoƙari ma. Wani ko tafi ga biron shi ko ɗakin shi nan yayi masallaci cikin gida saboda shagaltuwa. To kaga ga alkhairin da ke ciki, amma saboda kuɗin sai su hana ma mutum. Da wahala ka iske mai miluka a ce ladan na masallaci kaza, da wahala. Balma cewa ake yi kiran sallah talauci shi ke jayowa. Ni kanka yana shekara ina ji 15 da su gabata, akwai wata tsohuwa, wata rana ina kiran sallah ta kira ni gehe, na kare sai take cewa, ta ce, "Yaro, ina kai ina kiran sallah kana matashi?" Ni ce, "Lahiya tsohuwa?" Ta ce mini, "Ai kiran sallah talauci shi ke jayowa." Ta ce in bar kiran sallah. To kuma mene ne ya kawo ba masu kuɗi masu yin kiran sallah? Inda akwai wani hamshaki mai kuɗi sai in ce, "Diba wane, kin san wane mai kuɗi kaza, to ladan ne." To babu kuma. To alhamdulillah yanzu ana samu, ana samu. Muna da wani ladan da shi ma hamshaki mai kuɗi ne ko. Allah shi ƙara albarka cikin rayuwarmu. To waɗannan abubuwa suke kawowa irin waɗannan abubuwa ake ta waɗannan tsatsube-tsatsube. Ayyukan alkhairi ne, amma sai wanda Allah ya ma gamdakatar da dacewa da aikata su. Zaka iske duka cikin wannan babi da muke karatu kansa, zaka yi ta ganin annabi na ta bayyana kaza kaza zai gafarta zunuban mutum, kaza zai sa mutum ya shiga aljanna. Amma in ba Allah ya dace mutum da rahamar Ubangiji ba, Allah ya dace da mutum ya dace da gamdakatar daga wurin Allah, sai ka iske mutum ba zai iya aikatawa ba. Jiran ma kake a ce ga wata ibada nau'i kaza kamar da muka bayani ka tai yi, wadda annabi bai faɗi ba, kuma ba a samu magabata sun yi wannan shirya ba. Wanda saboda ƙurewar lokaci, insha Allah nan za mu dakata, sai sati mai zuwa idan Allah madaukakin sarki ya kai mu. Abinda muka karanta na daidai Allah shi amfani mu da shi, inda muka yi kuskure Allah shi gafarta muna. Allah ka zamanar da ƙasar mu lafiya, Allah ka sanya alkhairi cikin ƙasar mu, masu bukatoci daban-daban Allah ka biya mu da bukatocin mu na alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.